Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wannan sako ne zuwa ga mai daraja gwamna da ainihin filanin daji da kuma 'yan sa-kai. Allah taimaki mai daraja gwamna, tare da dukkan girmamawa da ladabi a matsayinka na shugabana, shugaban mu Zamfarawa, tare da fatar ka fahimci wannan saƙo nawa. Allah taimaki mai daraja gwamna, ka sa ido ga askarawa. Askarawa suna ɓarna a jihar Zamfara, kuma haƙƙin ɓarnar da suke yi ba yadda za a yi ka fita gaban Allah, sai Allah ya tambaye ka. Askarawa suna kashe waɗanda ba su ji ba su gani ba ta hanyar tuhumar da ba ta da tushe balle makama. Misali ɗan kaɗan, ko Lahadi rana ita yau, wanda yau wannan rana ta Lahadi, to rana ta gabata, Lahadi ta gabata, ko kuma Litinin, ka bincika Ƙauran Namoda, akwai abin da ya faru a wannan local government. A daidai wannan kwanaki, ba tare na ƙayyade rana bi ba, an kashe ɗan agaji wanda manyan malaman ƙaura suka tabbatar mana cewa tuhuma ce ake yi wadda bata babu tabbas a kanta. Haka an kashe wani malami mai karantar da matan aure, wadda ita ma tuhuma ce wadda bata kara ta karya ba, irin abin da aka wa babban malamin Mada. Kaga wannan ba ƙaramin hatsari ba ne. Kuma Allah taimake ka, wallahi wannan yana daga abin da zai hana samun nasarar gwamnatinka. Domin shi zalunci, ko dabba aka zalunta, Allah baya bari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisai, Allah ta'ala ya faɗa a cikin ayoyi game da abin da shafi zalunci. A cikin alhadithul qudusi, Allah ya ce ya haramta zalunci akan kansa, ya kuma haramta zalunci tsakanin bayi, don haka kada ku yi zalunci ya ku bayina. Ba a yin nasara a cikin tafiyar mulki sai da adalci. Da haka muna kira ga mai daraja gwamna, lallai lallai 'yan sa kan nan, askarawan nan, a tsaya a yi kyakkyawan bincike a kansu, a ɗauki matakin da ya dace da su a matsayinsu na waɗanda ka jawo ka ba su umarni. Kai ne wanda za a fara tambaya, kamar da hadisi ya tabbata, kullukum mas'ulun wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kira zuwa ga ainihin 'yan bindiga, filanin daji. Haƙiƙa an zalunce ku, an walakantar da ku, mu shaida ne na an zalunce ku. Saboda mu ma ba dan da Allah tabaraka ta'ala ya azurta mu zama cikin birni ba, to kila mu ma da yanzu muna nan ɗauke da wannan makamin. In dai har za mu iya, wato rashin daure, za mu iya kasa daure abin da aka yi maku, to mu ma an muna irin shi, amma taimakon Allah muna birane. Ƙwace gona, cin mutunci, ba wanda ba ya muna ba. Mun san an zalunce ku. Ba tarihi nake son in kawo ba, amma hanyar da kuke a kai ba daidai ba ce. Kuna kashe jihar ku, kuna tara ma kanku zunubi.
Kuna tara ma kanku zagi da alhaki na al'umma. Ku gaggauta tuba tun kafin wuri ya ƙure maku. Ku gaggauta neman zaman lafiya ga hukumomi da suke ƙoƙarin a samu a sasanta akan wannan matsala. Muna godiya ga Dogo Gide da ainihin Bello Turji da Ado Aleru da sauransu waɗanda suka yadda da a zauna lafiya a jihar ta Zamfara. Muna godiya, Allah ya muku kyakkyawan sakamako da alkhairi, kuma Allah ya ƙara tabbatar da ku akan daidai. Kuma muna fata ku ƙara kiran yaranku su ƙara tuba, su watsar da duk wani makami domin mu samu mu zauna lafiya a jihar mu, kar mu kashe yankinmu na arewa. Ba mu da wani yanki wanda ya wuce yankin arewa. Idan muka je kudu, baƙi muke. In muka je ƙasashen Inyamurai, baƙi ne, za a koro mu. In muka je ƙasar Niger Delta, baƙi ne, za a koro mu. In muka je ƙasashen Yarbawa, baƙi ne, za a koro mu. Ashe kaga ina ne ƙasar mu dai? Arewa ce ƙasar mu. Saboda haka muna kira da ku ƙara jan hankalin yaranku. Abu na ƙarshe shine su 'yan sa-kai. 'Yan sa-kai, ku sani jinin bawan Allah mutum musulmi, ba jinin mutum musulmi ba, jinin kahiri, kahirin amana. Annabi ya ce duk wanda ya kashe kahirin amana ba zai taɓa shaƙa ko ƙanshin aljanna ba, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ballantana ku bi musulmi saboda tuhuma kuna yanka, kuna kashewa. Ku sani kun ɗora ma kanku mummunan al'amari wanda ku sani in ƙarfi kuke taƙama, in makami kuke taƙama, duka lokaci ne zai zo ya wuce ya baku da dana sani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbansa, in mutum zai iya duk yadda za shi ya iya ya ga cewa bai mutu, wato wani rayuwa bata fita ta hannunsa ba, wato ma'ana bai kashe rai ba, ya gama duk rayuwarsa bai zama sanadiyar mutuwar wani ba, in zai yiwu to ya ƙoƙari ya yi haka. In ko har ta yiwu, to ya ƙoƙari a tuba. Wani mutum ya yi kashe-kashe masu yawa, amma Allah tabaraka ta'ala ya ba shi ikon tuba, ya kashe mutum 99, ya cika na 100. Amma duk daga haka da Allah ya da ya yi yunƙurin tuba, Allah ya karɓi, ya dubi zuciyar shi, ya karɓi tubarsa, kuma Allah ya sa shi a matsayin aljanna. Ku tuna, ba kashe ɗan adam ba, musulmi ɗan uwanku ba, da wata tuhume-tuhume, wani lokaci kawai siyasance ma. Ku sani Annabi Muhammadu sallama ya tabbatar muna akwai matar da Allah ya halaka, ya maishe ta yan wuta saboda sanadiyar mutuwar Musa. Yayin da Annabi sallama ya tabbatar muna Allah ya gafarta ma karuwa yayin da rayar da kare, ma'ana sanadiyar rayuwar kare. To ina kira gare ku yan sa kai, kowa sa ku, ku tabbatar da cewa kun yi hattara, dan wallahi ku bayan Allah ne. Wannan wanda ya sa ku yi wannan aikin ba shi ya halicce ku ba. Rayuwarku ba a hannunsa take ba, abincinku da arzikinku ba a hannunsa yake ba, kuma ba shi zai muku hisabi da tashin alƙiyama ba. Ku yi hattara, ku yi hattara, ku yi hattara, ku yi hattara. Mu yi ƙoƙari mu gyara. Mai daraja gwamna, a ji tsoron Allah. ‘Yan bindiga, ku ji tsoron Allah. ‘Yan sa kai, ku ji tsoron Allah. Mu taru mu kai jihar mu ta Zamfara tudun na tsira. Mun yi ƙaurin suna, mun yi ƙaurin suna. Ina baƙin ciki a duk lokacin da aka zo ana wani taro ko ana wani, za ka ji ana faɗin Zamfara. Duk lokacin aka faɗi Zamfara sai na ji tsika jikina ta tashi. Mun kunyata sosai. Allah tabaraka ta'ala ka ba mu ikon cin jarabawa. Allah subhanahu ta'ala ka ba mu zaman lafiya. Allah ka sa wani abu ya zama tarihi. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.